Ni magana ta kaɗan ce, amma sai ta yi masa hazo. Kuma na ce lokacin yin magana bai ba, ban ma fara magana ba, already sun shiga cikin fitintunu bumper to bumper. Kafin ce kala na fara magana kuma ban san ya za su yi ba. Ni a wuri na lokacin magana bai ba. Mu inda Allah yake taimakon mu, mu muna da waɗanda suke faɗa mana su ji. Idan wani wanda ya isa da kai kira ka ya ce wani maganan nan a bata, shi kenan, ba za a sake jin ta ba har abada. Saɓanin su da ba su da mafaɗi. Mu kuwa muna da waɗanda za su ce wani kaza ba kaza ba magana ka bace ba, kaka yi ta, shikenan, kuma ba za a yi ba. So lokacin magana shi lokacin abu, idan kai abu lokacin sa bai ba, ba zai tasiri ba. In ka bari lokacin ya wuce kuma kai, shi ma ba zai tasiri ba. So gaba muke jira, gaba kuma za ta zo. Za mu yi maganganun da al'umma za su sake fahimta kuma za su yi ɗauki matakan da ya kamata in Allah ya yarda. Ko dai ina ƙara gode muku, kamar yadda kuma Injiniya Zule faɗa, mu rungumi juna, mu haɗa kanmu. Wannan harkar ta zaɓe da ake tunkara na 2027, in Allah ya yarda, shine zai zama zaɓe mafi sauƙi a tarihin jam'iyyar APC. Kujeru 599 da za a yi takara, in Allah ya yarda APC za ta ci musu. So abin da nake roƙonku, a haɗa kai, a ja ra'ayin.